Yana daga cikin cutar wadda matayen ke yi ma mazaizai a kowane lokaci shine ƙoƙarin jayayya da su a cikin lamarin gudanar da gida ga baki ɗaya. Wasu daga cikin matayen ma za su je wajen bokaye ko garin neman magunguna a bata ta mallake mijinta, ta riƙa juya shi yadda ta ga dama. Babu shakka duk matar da ta aikata haka, to a gobe kiyama Allah zai riƙa jujjuya ta a cikin wuta. Mala'iku za su riƙa mata azaba kamar yadda suka ga dama yi mata. Za ta haɗu da ƙasƙanci a gobe kiyama. Kuma wallahi yana da wahala ta ƙara da duniya lafiya. Yana da wahala Allah bai wulaƙantar da ita ba. Abinda aka sani, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, haka Alqur'ani ya faɗi. Mazaje su ne suke tsaye, su ne maga'isa ga mata. Namiji shine shugaba kuma shine limami ga gidan shi. Allah ya bashi wannan girman kuma ya bashi wannan matsayin. Idan kika ce zaki jayayya da shi a ciki, to kina ƙoƙari ne ki yi jayayya da shari'ar Allah. Sa'annan ga kuma barna ma ta zuwa wajen bokaye, wanda babu shakka zuwa wurin bokaye ba ƙaramin laifi ba ne. Zuwa wajen bokaye ba ƙaramar musiba ba ce ga mace.